أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وميزه بالعقل وشرفه بالإيمان. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya nuna mana yammaci yau, yammaci na 23 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Shi gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma. A jiya mun kwana akan aya ta 74 a cikin Suratu Ali Imran. Yau za mu tashi akan aya ta 75. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya amfana mu da abin da muka saurara. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما. ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين.
Allah Maɗaukakin Sarki ce wa min ahlil kitabi, akwai wa'yansu mutane daga cikin Ahlul kitabi, man in ta'manhu bi qintarin, wanda idan aka ba su amana na ƙintari, wato dukiya mai ɗumbin yawa, yu'addihi ilaika, sabida amanarsa da riƙon alƙawarinsa zai iya dawo maka da wannan alƙawarin da amanar da ka damƙa masa. Wa minhum, akwai wa'ansu kuma daga cikinsu, man inta manhu bi dinarin, idan ka ba su amanar dinari ɗaya, wato shine mafi ƙanƙantar abinda mutum zai iya bada na amana. La yu'addihi ilaika, ba zai dawo maka da wannan alƙawarin ba, ba zai dawo da wannan amanan ba, har illa ma dumta alaihi, har sai idan ka dawwama kana tsaye a kansa, wato ƙa'iman kana tsayayye a kansa. Zalika, abin da yasa hakan ya kasance, bi annahum, don lalle su Ahlul kitabi, qalu, suka ce, laisa alaina fil ummiyina sabil, wato babu zunubi, babu laifi akan mu, fil ummiyina, a cikin dukiyan duk wanda yake ba Ahlul kitabi ba. Wa yaquluna, suna faɗin haka kuma sun san da cewa ƙarya ce suke faɗi, amma alallahi, suna danganta wannan ƙaryan zuwa ga wai Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su wannan izini. Suna faɗin alkaziba, wannan ƙaryar, wa hum ya'lamun, alhalin sun sani. Allah ya ce bala, a'a, man aufa bi ahdihi, duk wanda ya shikita alƙawarinsa, wattaqa, ya ji tsoron Allah, fa inna Allah yuhibbul muttaqin. Allah Maɗaukakin Sarki yana son bayinsa waɗanda suke masu tsoron Allah.
A nan Allah Maɗaukakin Sarki yana gaya mana waɗansu aƙidu na Ahlul Kitabi, ko ma ya zama na Ahlul Kitabi a nan dukkansu ake nufi ko kuma Yahudu. Allah ya bayyana mana daga cikinsu akwai waɗanda suke masu amana, kamar su Abdullahi ibn Salam. Tun kafin musuluntarsa akwai wani balarabe da ya bashi amana na dukiya mai ɗumbin yawa. Sa'an nan kuma bayan lokaci ya sake dawowa ya tarar da wannan dukiyan yana nan kamar yadda ya bashi amana. To shine Allah Maɗaukakin Sarki ya yabi ire-iren su waɗanda suke su Ahlul Kitabi ne, amma tun kafin ma zuwa musulunci suna bin wannan addinin nasu sau da ƙafa saboda tsoron Allah. Amma akwai waɗansu a cikinsu kamar Fanhanun Aru'a. Shi Fanham aka bashi amana na dukiya ɗan kaɗan hakan nan, amma wanda ya bashi wannan amanar da ya dawo sai ya Musa ya ce san ba a bashi amanar ba. To shine Allah Maɗaukakin Sarki yake bayyana mana daga cikinsu akwai waɗanda suke da amana amma suna da ɗan ƙaranci. Daga cikinsu kuma akwai waɗanda ba a amince musu akan dukkan wani al'amari wanda yake na rayuwar duniya. To nan Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana Ahlul Kitabi kaɗai. In ban da Ahlul Kitabi babu waɗanda suke da irin wannan aƙidar. Alhalin ko muna ganin akwai ire-iren waɗannan a cikin musulmai. Akwai kuwa sauran ƙungiyoyi ma kamar mushrikai, su ma akwai ire-iren su. Akwai wanda idan ka bashi amana zai dawo maka da ita, akwai wanda kuma idan ka bashi amana ba zai dawo maka da ita ba. Malamai suka ce dalilin da yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ware su, saboda akwai bambanci tsakanin mutumin da zai dawo maka da amana saboda tsoron Allah da kuma wanda zai dawo maka da amana saboda kare mutuncinsa. Ina fata an gane. So Yahudu idan ka ga sun dawo maka da amana, wato sun dawo maka da ita ne saboda tsoro ko kuma don su kare mutuncinsu. Amma abin da ya fi yawa a cikinsu shine shin amana, shi ya fi yawa a cikin Yahudawa. An gane ko? Da haka Allah Maɗaukakin Sarki sai ya dubi da abin da yake shine mafi yawa sai ya ambashe su da shi, saboda su kuwa musulmai abin da ya fi yawa a cikinsu, duk da cewa akwai masu shin amana, amma marasa shin amana su ne suka fi yawa. Sa'an nan idan aka duba aka ce to su musulmai ma akwai masu shin amana da yawa, sai aka ce akwai bambanci tsakanin shi musulmi ko da ya shi amana yana da yaƙinin cewa zalunci ya yi, ya san kuma cewa haramun ya shi, bai da tunanin cewa wai abin nan da ya shi ya shi halaliyarsa, ya san cewa ya yi zalunci. An gane ko? To wannan akwai ɗan sauƙi-sauƙi, duk wanda zai laifi yana sane da cewa laifi ya yi, akwai ɗan sauƙi-sauƙi sama da wanda zai aikata laifi yana ganin cewa ya yi daidai. An gane ko? Shi yasa Allah ya ce me yasa su suke da irin wannan wato rashin kunyan da kuma zalunci na kai tsaye? Allah ce ai zalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabil. Aqidar tasu ce wai addinin su ne, har a cikin zukatansu suna da natsuwar cewa idan wanda yake ba ba Yahude ba ko ba ba Nasare ba, dukiyarsa Allah ya halatta musu ko ta wace fuska, su yi ƙwace, su yi sata, su yi ha'inci, su yi yaudara, duk Allah Maɗaukakin Sarki ba zai rubuta musu zunubi ba. Wannan ita ce aƙida. Shi yasa akwai bambanci tsakanin wato wanda yake da aƙidar cewa ba laifi yayi ba da wanda yake sane da cewa yayi laifi. Wanda yake sane da cewa yana laifi, a kwana a tashi akwai yiwuwar ya daina. Ina fata an gane. Amma wanda yake da aƙidar cewa daidai yake yi, to har mutuwa ba zai daina ba. Sa'an nan kuma wanda yake yin laifi ba zai gina mutane akan wannan ba, yana da wahala. Ba na ba ku labarin wani ɗan garkuwa da mutane ba, da ya garkuwa da wani bawan Allah, sai suka ji yana magana da matarsa, yake tambayan matarsa wai ta tura ƴaƴan nan islamiyya kuwa? Sai ta ce a'a. Shine yake ta faɗa a waya yake cewa ha, so kike su girma su lalace? Shi ma wato ya san abin da yake yi ɗin nan ba abu ne mai kyawu ba, da haka bai son ƴaƴan su kasance a cikin wannan hanyar. Ya san lalaci yake yi. An gane ko? So kike su ma su girma su lalace? Shi ya riga da ya lalace, sai a yi haƙuri da shi, amma ƴaƴansa su zama mutanen kirki. To wannan saboda yana sane da cewa laifi yake yi. Amma da yana ganin cewa daidai yake yi fa, sai ya gina ƴaƴansa a kai, jikokinsa ma a kai, saboda yana ganin daidai yake yi. To.
To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce su kan wannan ita ce aqidar su. Wai kuma wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun. Alhalin kuma suna sane da cewa ƙarya suke yi fa, amma suna danganta wannan ƙaryar zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wato malaman su suka gina su akan wannan aƙidar. Malaman kuma suna sane da cewa ƙarya suke yi, amma sai su ce wai daga littafin Allah ne. Allah ya ce tun da su ummiyin, wato mushrikai kenan, waɗanda ake kiransu ummiyin su ne mushrikai. Larabawa a nan lokacin ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba, da haka ana kiransu al'ummiyin. Suka ce tun da waɗannan suna su al'ummiyina ne, ba su da littafi, ba su bin kowane addini, dukiyansu halaliya ce a gare mu. Sa'an nan kuma wa'in suka rinka cewa wato su Ahlul kitabi suna danganta kansu da cewa su ne ƴaƴan Allah, su ne masoyan Allah. Duk wanda bai daga cikin ƙabilarsu to wai bawa ne nasu, Allah ya kawo shi a duniya don kawai ya musu hidima, da dukiyansa da jininsa da komai nashi ya halatta. Ka san dai yadda idan ka sayo bawa yanzu ka ajiye, duk abin da ya mallaka na dukiya mallakar ka ne. Sa'an nan kuma idan yi laifi, duk wani hukunci kana iya ɗauka a kansa, babu wanda zai sa maka baki saboda bawanka ne. To suka ce sauran mutane gaba ɗaya haka nan suke, Allah ya aiko su duniya ne kawai don su ma bani Isra'ila hidima. To shine Allah Maɗaukakin Sarki ce wannan ƙarya ce suka ƙaga kuma suka danganta ta zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, ba inda Allah ya faɗi haka. Allah ya ce bala man aufa bi ahdihi, duk wanda ya shikita alƙawarinsa, wattaqa, ya ji tsoron Allah wurin shin amana na duk haƙoƙin mutane, fa inna Allah yuhibbul muttaqin, lalle Allah Maɗaukakin Sarki yana son masu tsoron Allah. Wato in ba mai tsoron Allah ba, ba wanda za a bashi amana, sa'an nan kuma a zo a tarar da wannan amanar kamar yadda aka ajiye ta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa su wa'annan Yahudawa da Nasara da waɗanda suke da wannan aƙidar sun ma Allah Maɗaukakin Sarki ƙarya, saboda dukkan waɗansu ɗabi'u da halaye na jahiliya na tattake su a yau, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, in banda abin da suke a kai na amana. Abin da suke a kai na amana kafin zuwan addinin musulunci ma suna girmama amana. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo bayan musulunci ya tabbata, nan ma aka ƙara girmama amana, amana ta zamanto tana da ƙarfi. Annabi ce dalilin haka ma amana za ta tsaya a kan siraɗi ranar tashi alƙiyama. Duk mutumin da ya zo yana ƙoƙarin tafiyan aljanna, idan ya bai da amana, yana shin amana, sai ya amana ta kama shi ta tsaida shi, ta tsoma shi a cikin wutan jahannama, sai an wanke wannan zunubi na amanar da yake shi a duniya kafin ya iya fita ya tafi aljanna, saboda ƙarfin muhimmancin amana. Don haka addinin musulunci yana la'akari da amana matuƙa. Idan aka rasa amana a cikin al'umma, to al'umma ta taɓarɓare, ta lalace. Kamar yadda yanzu muka rasa amana, kowa ya zama azzalumi, kowa ya zama maha'inci, to dole a samu taɓarɓarewan zamantakewa da kuma rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Don haka abin da za mu yi, mu dawo da wannan amanar a cikin al'umma, ya zama kowa bai fargaba game da ɗan uwansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane. Cikin bani Isra'ila akwai da masu tsoron Allah sosai. Wani bawan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarinsa, ya je ya nemi bashi na dinari mai ɗumbin yawa a wurin wani bawan Allah. Sai ya ce masa, to muna buƙatar mu rubuta shaidu. Ya ce masa, a Allah Maɗaukakin Sarki ya isa ya zama mai shaida. Ya ce eh, gaskiya ne. Ya ce to ka kawo wakili wanda zai tsaya maka a baka bashi. Ya ce wa kafa billahi wakila, Allah ya isa ya zama wakili. Ya ce eh haka. Ya ce tunda ya kawo masa sunan Allah, maganan Allah, shi wannan ɗan uwan nasa sai ya ɗauko wannan dinarin ya bashi. Aka yi alkawari ranar da zai dawo da wannan dinarin. Wannan bawan Allah tsakaninsu akwai wani kogi, wanda wannan kogin sai da jirgin ruwa ake ƙetarawa. Ranar da aka yi alkawari zai dawo masa da wannan dinarin, sai ya zo ya nemi jirgin ruwan da zai ƙetara da shi, sama da ƙasa bai samu ba. Da ya tsaya ya tsaya can, sai ya ce to bari ya je ya yanko icce, ya yanko icce, ya zo ya sassaƙa, sa'an nan kuma ya sanya rami a cikin wannan iccen, sai ya sa dinari, saboda lokacin ana amfani da dinari ne, ba kuɗi ne haka nan masu yawa ba. Ya sa dinari sai ya kukkulle ya toshe, sai ya rubuta alkawari, wasiƙa ya sa a ciki, sai ya jefar a cikin ruwa. Ya ce ya Ubangiji, ka san alkawarin da na yi da wane, na ce masa cewa kai ne wakili, kai ne mai shaida.
Don haka na roƙe ka ka maida masa da kayansa. Ya jefar da wannan kuɗin a cikin ruwa. Wancan bawan Allah kuma tun da ranar ne aka yi alkawari, shikenan ya zo ya tsaya a bakin kogi yana jiran yanzu zai ga jirgin ruwa ya kawo shi, ya dawo masa da amanarsa. Ya jira, ya jira, shi ma ya ga shiru. Har can da ya ga dare zai ya ce to bari dai ya je ya yi ice, sai ya kai wa iyalinsa sai a dafa abinci. Daga cikin wannan icen da yi a bakin kogi a sai ya ɗauko wannan icen da bawan Allah ne ya sa dinari a ciki. Ya koma ana faskare na waɗannan itatuwan, sai suka ga wannan wasiƙar da wannan dinarin, ya ɗauka ya karanta, shi kenan alƙawarinsa ya dawo. Bayan lokaci bawan Allah nan bai zauna shiru ba, ya sake taro wani dinari kuma gwargwadon wanda ya shiyo bashi, sai ya sake zuwa kuma ya samu jirgin ruwa ya ƙetara. Yana isowa ya zo ya damƙa wannan, ya masa, ka yi haƙuri, ranar da muka yi alƙawari da kai zan dawo maka da kuɗinka, ranar ban samu jirgin ruwa ba. Ya ce hala dai ka aiko a cikin icce alƙawari na da kai. Ya ce a ba na ce ma ban samu jirgin ruwa ba. Ya ce masa kaga alƙawarin da ka ba Allah, Allah ya isar, don haka wannan dinarin da ka zo da shi ka koma da haƙƙinka. Wannan ke nuna mana a cikinsu da akwai masu tsoron Allah. Inda a yanzu ne wannan da dinarin nan ya zo a cikin iccen nan, da sai ya musa kawai, sai ya ƙara akan nashi, ko ba haka ba? Ya karɓa na farko, Allah ya dawo da shi, yanzu kuma wannan ya sake dawo sai shi ya shi riba. Amma saboda akwai amana, wasiƙa kawai ya tabbatar kuma Allah ya kawo wannan, shikenan sai ya maida masa da kayansa. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana kada mu ji ana ta cewa Ahlul kitabi, Ahlul kitabi, Ahlul kitabi, ba wai dukkan su ba ne. Akwai ƴan amana a cikin su, akwai waɗanda suka yi riko da addinin Allah, akwai masu gaskiya, akwai waɗanda ba su gurɓata wannan littafin nasu ba, sun tsaya tukuru akan wannan aiki. Shi yasa su Abdullahi ibn Salam kafin zuwa addinin musulunci suna tsaye akan wato abin da suka karanta littattafan Attaura da Linjila. Don haka da addinin musulunci ya zo, sai Allah subhanahu wataala ya ba su damar karɓan addinin musulunci. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. To sa'an nan Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta da cewa wanda yake mai riƙon amana yana da siffa ta tsoron Allah. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗau alƙawari dama duk mai tsoron Allah, Allah Maɗaukakin Sarki yakan karɓi ayyukansa. Allah ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Yana karɓan sallah, yana karɓan azumi, yana karɓan aikin hajji, yana karɓan sadaka, amma gawa ga wanda yake mai tsoron Allah kawai. Wanda baya tsoron Allah, dukkan waɗannan ayyukan koda ya aikata su, Allah ba zai karɓa ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu a cikin bayansa masu tsoron Allah. Na'am.
إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Allah ya ce innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi, lalle wa'annan da suke sayar da alƙawarin Allah, wa aimanihim, da rantsuwoyinsu, su sayar su karɓa samanan ƙalilan, wato ɗan kuɗi kaɗan, ula'ika la khalaqa lahum, wa'annan babu rabo a gare su fil akhirati, a ranar tashi alƙiyama. Wala yukallimuhumullahu, Allah Maɗaukakin Sarki ba zai musu magana ba, wala yanzuru ilaihim, Allah Maɗaukakin Sarki kwata-kwata ba zai kalle su ba yawmal qiyamati, ranar tashin alƙiyama, wala yuzakkihim, sa'an nan ba zai tsarkaka su ba, walahum azabun alim, suna da kuma azaba mai raɗaɗi, inji Allah. Wa'anne ne suke da irin wannan aƙida? Wato su ne Yahudu har wa yau. Allah ya ce su ne Allah Maɗaukakin Sarki ya yi alƙawari tsakaninsa da su, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su amana, amma aka wayi gari wannan alƙawarin da ke tsakaninsu da Allah na idan suka karanta littattafan Attaura za su bayyana wa mutane bayanin da ke cikin Attaura gaba ɗaya, kamar yanzu yadda Allah ya sauƙar mana da Alƙur'ani, ya wajabta wa masu ilimi Su karanta Alƙur'ani, sa'an nan kuwa su fassara wa mutane abin da Alƙur'ani ke karantarwa, kama daga dokoki da ƙissoshi da shari'o'i gaba ɗaya, da halal da haramun da ƙarya, su bayyana wa mutane abu kaza ƙarya ne, abu kaza gaskiya ne, saboda mutane su zamanto suna aiki akan ilimi, suna aiki kuma akan yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni. To amma su Ahlul Kitabi sai suka ɓoye siffofin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suka rinka ɓoye waɗansu dokoki da waɗansu hukunce-hukuncen da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta a cikin waɗannan littattafan. Menene suke nema? Wato samanan ƙalilan, gudun kada su bayyana wa mutane cewa siffofin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine da gaske wannan da ya bayyana, sai ya zamana wato mulkinsu da hanyar samunsu da kuma ɗaukakan da suke da ita ta zube ƙasa. Yanzu tun daga sunan su malamai ne, sun zo sun musulunta a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, mabiyansu gaba ɗaya sun koma a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kuma za su koma suna da faɗa aji kowa tun daga Annabi a gabansu gaba ɗaya, yanzu kowa zai koma gaban Annabi, ko ba haka ba? To su kuma suka ga hakan kaman wani ɓangare ne wanda zai kawo musu wato koma baya a tattalin arzikinsu. Da sun saba da cewa suna jagorantar al'umma mai yawa, duk wani al'amari na haƙoƙi ana kawowa a hannunsu. To don haka wannan suka gwammace da cewa su ɓoye wannan alƙawari na Allah Maɗaukakin Sarki na fassara abin da ke cikin Attaura, su samu abin duniya. Allah baci idan aka je lahira duk yadda za ta kasance ta kasance, su dai sun yadda da duniya. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki shi kai wa'annan dai mutane ne wa'anda suke wato masu butulci, sa'an nan kuma marasa rabo, marasa wayo. Ya za a yi alƙawarin Allah Maɗaukakin Sarki ka musanya ta da wani a kayan duniya? Alƙawarin Allah ya fi ƙarfin kayan duniya. Allah ya ɗan wa bayinsa alƙawari cewa sakamakonsu aljanna. Yaushe kuma za ka sayi gidan duniya ka ba da aljanna ka karɓi gidan duniya? Za ka kwatanta gidan duniya da aljanna? A baka a ce maka alƙawarinka aljanna, sa'an nan ka zo kuma ka ce kai ka yadda a baka ɗan kuɗi, sa'an nan ka yafe da wannan aljannan. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wannan wace iri wauta ce, rashin hankalin ya kai makura. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki ya zarge su. Wa aimanihim, hakanan suna amfani da rantsuwoyinsu, rantsuwa ta ƙarya, saboda su samu abun duniya. Idan ɗan adam ya yi amfani da rantsuwa ya kira sunan Allah, to wannan ma ya zama tamkar alƙawari tsakaninsa da Allah Maɗaukakin Sarki, zai yi abu kaza, to ya zame masa wajibi ya yi wannan abun, ko ba haka ba? To ya za a yi ko mutum ya yi rantsuwa da sunan Allah, zai yi aiki na alkhairi, sa'an nan kuma ya zo ya ɓata wannan aikin don neman abun duniya? To shi yasa aka ce samanan qalila. Idan aka ce asaman, wato kuɗi, almusnan shine abin da aka saida za a karɓi wannan kuɗin. Idan aka ce kuɗi ba ana dole ana nufin sai zallan kuɗi ko dinari ko dirhami ba, a'a. A yayin da ka ba ɗan uwanka hula, shi kuma sai ya baka riga bisa ga yarjejeniya, to ya zama kai da ka nema a baka hulan nan ka ba da rigan nan, ya zama abin da aka baka ya zama kuɗin abin da ka ba da. Alaysa kazalik? To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce samanan qalilan, wato abun duniyan da za a ba su kowane iri ma, a madadin su ɓoye ilimi da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su, ya zama tamkar wato kuɗin sun sai da alƙawarin Allah an ba su kuɗi ko kuma wani abun duniya. To ita kuma duniya gaba ɗayanta daga farkonta har ƙarshenta ana kiranta samanan ƙalilan ne. Idan mutum za a mallaka masa duniyar gaba ɗaya akan ya warware alƙawarin da ke tsakaninsa da Allah, ya ɓoye abin da Allah Maɗaukakin Sarki shi ya bayyana, to wannan ya karɓi wato samanan ƙalila akan alƙawarinsa da Allah Maɗaukakin Sarki. Kun ga Allah yana nuna mana cewa duniya ba komai ba ne. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce azabar su auren Allah ta musamman ce. Ula'ika la khalaqa lahum fil akhirah, su kan ba su da kaso a lahira. Wala yukallimuhumullahu. Kun ga sakamako na ɗaya, ba su da rabon aljanna a lahira. Idan ka ga suna da rabo a lahira, rabon su na azaba ce kawai. Wala yukallimuhumullahu, Allah Maɗaukakin Sarki ba zai musu magana ba. Ina fata an gane. Kun ga idan aka yi tsayuwan tashin alƙiyama, Ka samu Allah Maɗaukakin Sarki ya maka magana ya ce ka min laifi kaza da kaza da kaza da kaza, wannan zai ɗan kwantar maka da hankali. Tunda kun fara magana da Allah, to ai da sauƙi, ko ba haka ba? Yanzu ko ƴan garkuwa suka yi garkuwa da mutum, za a fara tambayan an yi magana da su? Idan an samu an fara magana da su, to al'amarin zai zo da sauƙi. Amma idan suka yi garkuwa da mutum sai aka yi shiru kwana ɗaya, biyu, uku, ba sai hankali ya tashi ba? To a samu Allah Maɗaukakin Sarki ya ma bawa magana a tashin alƙiyama, wato ba ƙaramin shi gaba ba aka samu. To su kam ko da maganan ma ba za a musu ba. Wala yuzakkihim, Allah Maɗaukakin Sarki kuma ba zai tsarkaka su ba, ba za su samu taskiya. Taskiya shine tamkar kamar ashe visa, ko ba haka ba? Sai mutum ya samu wannan sa'an nan ya bar inda yake ya tafi goni gu. To wannan za su tsaya a tashin alƙiyama, wannan wahalar gaba ɗaya haka Allah Maɗaukakin Sarki zai yi burus da su, a ta gana musu azaba. Walahum azabun alim. Allah ya ce daga ƙarshe bayan an gaba hisabi, yan aljanna sun tafi aljanna, yan wuta sun tafi wuta, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kai su wuta wanda take ita ce tafi zafi a cikin nau'uka na wuta gaba ɗaya. Wala yanzuru ilayhim, yawwa, Allah Maɗaukakin Sarki ba zai kalle su ma ba, kallo ta inda suke ma Allah Maɗaukakin Sarki ba zai kalla ba. To wa'anne ne ake wannan maganar gaba ɗaya a kansu? Ai Yahudawan ba dukkan su ba ne suke da ilimin littafin Attaura, a sai abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi malaman su kenan. To hatta al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya ɓoye wani abu na ilimi wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar kuma ya yi umarni a bayyana wannan ilimi, yana sane da wannan ilimin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce sai an sa masa linzami na wutan jahannama a bakinsa ranar tashi alƙiyama. Da haka idan Allah Maɗaukakin Sarki ya baka ilimi, wajibi ne ka bayyana wa mutane wannan ilimin gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar da kai. Ina fata an gane. Sa'an nan ilimi na addinin Musulunci yana da ƙa'idoji, yana da sharuɗa, yana da duk matakan da addinin Musulunci ya tanada. Karon farko, idan za ka nemi ilimin addinin Musulunci, haramun ne, Allah ya haramta ka fito da zimmar za ka nemi ilimin addinin Musulunci don ka ribaci wani abu a duniya, haramun ne. Dukkan malamai sun yi ittifaki akan wannan. Ina wata an gane. Ka fito da zimmar wai kai za ka yi karatun addinin Musulunci, amma kana so ka samu takarda don ka yi aiki da wannan takardan, ko kuma ka zamanto kana da mukami dalilin wannan ilimin, haramun ne. Haka nan kuma bayan ka je ka yi wannan ilimin, idan ka yi shi ta wannan hanyar, dama ilimin ka dama niyyar ka ma bata yi kyawu ba. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya baka sa'a ka fara karatu, sai tunaninka ya sauya, ka yi istighfari, ka tuba, ka ce to yanzu zaka nemi ilimin ka kawai don kai ka ji tsoron Allah da wannan ilimi, sa'an nan kuwa ka sanar da al'umma, ka ilmantar da al'umma, to wannan kashi nasara. Amma muddin maka tuba ba, ka tafi akan wannan aƙidar, to duk abin da kake akai ɓatashe ne na wannan ilimi, babu riba. Shi yasa muke jan hankalin mutane, duk wanda ya fito ya ce zai karanta addinin Musulunci, to ya tsarkaka niyyarsa a karon farko. Sa'an nan kuma idan Allah Maɗaukakin Sarki ya baka wannan ilimi, to amana ce mai girman gaske Allah Maɗaukakin Sarki ya baka. Kana da matsayi a wurin Allah, ina fata an gane. To don haka idan ka yi kuskure kaɗan, abin da za a azabtar da wani mutum azaba guda ɗaya, kai sai an maka 10. Laifin da wani zai aikata a masa azaba ɗaya, kai idan ka aikata iri wannan laifin sai an maka azaba 10. Saboda me? Kai ne idon mutane, ana kallonka, ana la'akari da ayyukanka. Wani lokaci aikin malam ya fi wa'azinsa tasiri a cikin al'umma. Za ka ga lokuta da yawa a ce ni idan aka ce wa mutum ka aikata abu kaza laifi ne, shi a malam da laifi ne da malam wane ba zai yi ba, ai malam wane ya yi kaza, malam wane ya ce kaza, malam wane ya je gu kaza. To don haka ana kallon abin da kake yi ya zama koyi ga al'umma. To tunda ko matsayinka ya kai haka, kai wakili ne na annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, wajibi ne ka zama kana da tsafta karan kanka, kana da tsafta a cikin zuciyarka, kana da tsafta a bakinka, kana da tsafta a cikin tufafinka, kana da tsafta ta kowace fuska. Dole ne ka aje kwaɗayinka a gefe. Kowa yana son jin daɗi a duniya, ko ba haka ba? Kowa yana son gida mai kyawu, kowa yana son abubuwa, amma wato ya za a yi ko ta wace hanya dole a samu? A'a.
Idan kaga za ka samu ta hanyar halaliya, falillahi alhamdu, babu laifi. Ko ta hanyar halal ɗin ma, idan kaga akwai hayaniya a ciki ko shubuha ko makamancin haka, ka yi haƙuri. Shi yasa so da yawa za ka ga mutum zai ta aikata zunubai da yawa, laifuka da yawa, za ka ga ba a magana a kansa, amma idan malami ya sake ya aikata abu guda, to an rinka yaɗa shi a cikin duniya. Malam wane ya yi kaza, malam wane ya yi kaza, alhalin laifi guda ɗaya tal ya aikata fa. Masu maganan nan kowanne ya aikata sama da 10 a ire-iren waɗannan laifukan ko waɗanda suka fi haka muni. Sabida me? Shi Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi amana, amma su dama sun san 'yan hayaniya ne, su ba su damu ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. To duba da irin waɗannan nau'uka na azaba da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadawa duk wanda yake da wannan, shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake karantar da mu, yana bayyana mana mu zama ba mu yi koyi da iri aikin da wa'annan Ahlul kitabi suke aikatawa ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon kare kawunan mu. Na'am.
وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Allah Maɗaukakin Sarki cewa inna minhum, lalle kuma daga cikinsu su Ahlul kitabi kenan, la fariqan, akwai wata ƙungiya, yalwuna alsinatahum, suna karkatar da harshen su, bil kitabi, da karanta littafi, litahsabuhu, don ku zata abin nan da suka karkata na harshen nasu, minal kitabi, yana daga cikin abin da yake littafi, wa ma huwa minal kitabi, alhalin ko wannan abun bai daga cikin littafin Allah. Wa yaquluna, sai su rinka cewa huwa, shi abin nan da suka karanta din, min indillahi, haka nan Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da shi, wa ma huwa min indillahi, alhalin ko ba daga Allah ba. Wa yaquluna, sa'an nan suna cewa, suna faɗin magana wanda take alkaziba, ta ƙarya, alallahi, akan Allah Maɗaukakin Sarki, wa hum ya'lamun, alhalin suna sane da cewa ƙarya suke yi. Wato wannan yana daga cikin makirshin su. Idan suna karanta littafin Attaura, wani lokacin sai su canza wani lafazi da gangan, saboda wannan lafazin zai kawo musu biyan bukatansu da abin da suke nema akan al'umma. Abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya rubuta a wannan gurin daban da abin da za su karanta, amma kuma saboda salo na iya karatun nasu, za kai mai sauraro idan kana ji baka sani ba, za ka zata cewa suna karanta littafin Allah kawai, ba inda suke kuskure. An gane ko? Sa'an nan al'ilwa'u, wani lokacin kuma ba wai wannan littafin na Attaura suke karantawa ba, a'a, a sai sun rubuta waɗansu littattafai, suka haɗa yaren suka rubuta kayan suka ajiye. Idan aka tashi sai su rinka karantawa mutane. Idan ka ji suna karatun wannan wa'annan kalmomin, zaka zata littafi ne. Wanda bai da ilimi ya ɗauka kawai littafin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar, alhalin ko ba littafin da Allah ya saukar ba. Su suka rubuta wannan bisa garaɗin kansu, da iliminsu da yarensu suka haɗa suka rubuta wa'annan kalmomi, amma idan suna karantawa tamkar wanda yake karanta littafin Attaura. Wa yaquluna huwa min indillahi wa ma huwa min indillahi, amma duk abin da ke ciki na ƙarya da ragi da ƙari, an gane ko, suna cewa wannan duk magana ce ta Allah Maɗaukakin Sarki. To wannan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara nuna mana wani ɓangare na makirci su. A sai littattafan nan nasu da suke karantawa da ke hannunsu gaba ɗaya sun jirkita su. Idan ma littafi ne na Attaura na asalin, to akwai inda suka yi ragi, akwai kuma inda suka yi ƙari. Idan kuma wanda suka rubuta da kansu, to nan kan ma gaskiyar ita tafi ƙanƙanta a cikin abin da suka rubuta da kansu. Sai mu kiyaye abin da yake rubuce-rubuce na wanda yake daga hannun Yahudawa gaba ɗaya. Ina fata an gane. To an samu daga cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda su ma suna da waɗannan ɗabi'u da halaye na Yahudawa. Ba na gaya muku ba, akwai wani littafi da aka bani, wata ƙungiya suka bani, suka gaishe ni, na je inda suka yi taro wani lokaci, kuma suna da mutane da yawa fa. Sun yi taron a babban ɗakin taro na Abuja.
Na halarci wannan taron, na ga yadda suke, suna da mutane sosai, ƙungiyar tana da ƙarfi, amma su ne suka tafi akan cewa Annabi Isa alaihi salam ba zai dawo ba. Don haka Ahmadul Gulam shine Annabi Isa wanda ya bayyana a ƙarshen zamani. To idan baka sani ba, idan ka kalli wa'annan littattafan zaka zata magana ce ta gaskiya, amma yaudara ce. To ƙungiyoyin suna da yawa a cikinmu a yau, kuma kowace ƙungiya suna da rubuce-rubucen da suka yi. Illa kamar yadda na gaya muku cewa idan dai ka sake ka rubuta abu a cikin littafi, to asirinka ya tonu in baka da gaskiya. Dan da zaran ka ba mutane wannan littafin, tun da ka rubuta a littafi kana buƙatar a karanta. Duk da cewa wa'annan mafi yawan ƙungiyoyin ba sa yadda su rarraba littattafan nan sai wanda yake amintacce a wurinsu, saboda kada a tona musu asiri. Dan ni din ma lokaci suna ganin kamar za su iya jawo hankali na, shi yasa suka ga kai suna iya bani wannan littafin na je na karanta. Amma da sun san cewa ni din mai taurin kai ne, to da ba za su bani wannan littafin ba, dan zan tona musu asiri. Ba yanzu ina tona musu asiri ba, ba sa son haka. Shi yasa idan suka rubuta ire-iren waɗannan littattafan sai su aje wanda yake shikakke nasu yana cikin ƙungiyar suka tabbatar yanzu ya faɗa, to shine sai a rinƙa rarraba musu ire-iren waɗannan littattafan. Allah subhanahu wataala ya sa mu gane. To kamar yadda dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana a wani hadisi cewa wannan al'ummar sai sun bi salon Ahlul kitabi, wato Bani Isra'ila, sau da ƙafa, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da za a kai ga cewa Ahlul kitabi zai yi lalata da mahaifiyarsa a bainar jama'a, to sai an samu cikin wannan al'ummar waɗanda za su yi haka. Saboda haka za a samu waɗanda za su bi salon su sau da ƙafa, ba za su kaushe musu ko ta wace fuska ba. Duk abin da suka aikata a da a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yau akwai masu aikatawa. Sai dai mu tsaya da addu'o'i, Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu, ya tsare mana kuma zuriyar mu. Litahsabuhu min alkitabi wa ma huwa min alkitabi wa yaquluna huwa min indillahi wa ma huwa min indillahi. Suna cewa wannan daga Allah ne, alhalin ko ba daga Allah ba. Wa yaquluna ala Allahi alkadhiba hum ya'lamun. Kun sa a can baya ma Allah madaukakin sarki ce wa yaquluna ala Allahi alkadhiba hum ya'lamun. Wato Allah madaukakin sarki yana mamakin mutumin da yake da ilimi, mutumin da zai yi ƙarya alhali yana sane da cewa ƙarya yake yi, sa'an nan ya danganta wannan ƙaryar zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki yana mamakin wannan mutumin. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu fin nar. Duk wanda ya min ƙarya da gangan, yace Annabi ya ce kaza alhalin Annabi bai faɗa ba, Annabi ya aikata kaza alhalin Annabi bai aikata ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya nemi mazauninsa a cikin gidajen wutan jahannaman nan guda bakwai, ko wace gida zai zauna, amma babu shi ba aljanna, ba shi ba aljanna. Don haka mutum ya yi ƙarya a cikin addinin musulunci abin yana da hatsarin gaske. Idan jahili ya yi ƙarya ya danganta da Allah maɗaukakin sarki yana da sauƙi, amma kuma a tarar da wai ƙaryar za ta fito a bakin malaman al'umma, waɗanda suke jagorantar al'umma, waɗanda ake ganin sun karanta littafin Allah da su ake koyi, ana tsammanin za a tarar da tsoron Allah a tare da su, sai a tarar da kuma ƙarya a bakinsu. Wannan abun ya wuce hankali. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Na'am.
ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
Wala ya'murakum.
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Allah maɗaukakin sarki ya yi raddi akan waɗannan ƙungiyoyi gaba ɗaya waɗanda suke ba musulmai ba, har da wani ɓangare ma na musulman. Sanin kowa ne su Nasara suka ce Annabi Isa alayhi salam Shi ya umarce su da su riƙe shi abin bauta. An gane ko? Shi yasa ma Allah Maɗaukakin Sarki zai tambayi Annabi Isa ranar tashi alƙiyama, a anta qulta lin-nasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah? Wai da gaske kai ka gaya wa mutanenka su riƙe ka da kai da mahaifiyarka abun bauta koma bayan Allah? Saboda wannan magana da suka faɗa. Shi yasa Allah sai ya tambayi Annabi Isa a bainar jama'a don ya ƙaryata su, kowa da kowa ya ji cewa Annabi Isa bai gaya musu wannan ba. Kada a ƙyale su akan wannan maganar, a je tashin alƙiyama a sa su tan jahannama suna ta cewa Annabi Isa ne ya sa su, Annabi Isa ya sa su. Allah a bainar jama'a tashin alƙiyama sai ya tambayi Annabi Isa, Annabi Isa ya ƙaryata su kafin Annabi Isa ya bar tashin alƙiyama ya tafi aljanna. Amma kafin zuwan aljanna dole sai an tambaye shi. To sa'an nan su kuma sai a yi da su wutan jahannama. Su kuma Yahudu suka ce Uzairu ɗan Allah su ma. Wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah wa qalatin nasara almasih ibn Allah. To su ma sun riƙi Uzairu abun bauta a wurinsu, kamar yadda waɗansu mushrikai suka riƙi mala'iku su ma abun bauta. An gane ko? Cikin al'ummar musulmai akwai waɗanda suka zo zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce, yanzu manzon Allah, haka za mu rinƙa maka gaisuwa kamar yadda muke gaida junanmu? Ai ya kamata gaisuwarka ta zama ta musamman, mu rinƙa faɗuwa muna sujada a gabanka ko abu makamancin haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, hasha lillah, ba zai yiwu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba wanda ya cancanta a masa sujada a ban ƙasan nan in ba Allah Maɗaukakin Sarki ba. Yace da zan umarci wani ya ma wani sujada a duniyan nan, to da na umarci mace ta ma mijinta sujada, amma ban yadda ba. Addinin musulunci ba a durƙusa wani a masa sujada, sai Allah kaɗai za a mar sujada. To dalilin wannan ne Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da wannan aya ce ma kana li basharin, bayyuwa ga wani mutum kowane iri ne shi, ayyutiyahu Allahu, Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi alkitaba, littafi. Kama Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya saukar masa da Alqur'ani, kaman Annabi Isa Allah ya saukar masa da Injila, kaman Annabi Musa Allah ya saukar masa da Attaura, ko ba haka ba? Annabin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi littafi wal hukma, sa'an nan Allah ya bashi hukunci a tsakankanin al'umma. Kowane annabi shi yake hukunci a cikin al'ummarsa. Wan nubuwata, Allah ya bashi annabta. Summa yaqula lin-nas, sa'an nan ya juya ya gaya wa mutane, kunu ibadan li, ku zamanto bayina, ku rinka min bauta, min dunillahi, koma bayan Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce hakan ba zai yiwu ba. Idan ka tarar da wani ya aikata haka, to ba annabin Allah ba ne, Allah bai bashi littafi ba, sa'an nan kuma Allah Maɗaukakin Sarki bai bashi hukunci ba. Wannan sai irin su Fir'auna, an gane ko? Sai irin su waɗanda suke shugabannin ɓata, waɗanda suke wakilan Iblis, kaman wato al-ahbar da ruhban, da kuma malamai a cikin musulmai waɗanda suke sun fifita duniya akan lahira. Duk ana samun waɗanda suke haka, saboda bautar ta kasu ɓangarori ɓangarori ne, ba dole sai an yi sujada ake shewa an yi bauta ba. Idan ka halatta wa mutane ko ka haramta musu akasin abin da Allah ya halatta musu ko ya haramta musu, sa'an nan suka maka biyayya, to ka zama abun bauta a gare su. Har ka yadda cewa yanzu za ka rinka shar'anta musu, to ka zama abun bauta a gare su. Alaysa kazalik? To sai Allah Maɗaukakin Sarki ce idan da annabi zai yi haka, to da Allah Maɗaukakin Sarki zai karɓi wa'annan muƙaman da ya bashi gaba ɗaya, muƙami na annabta, muƙami na hukunci, muƙami na bashi littafi, da duk Allah Maɗaukakin Sarki sai ya karɓe su. Amma ma ba zai yiwu ba annabi daga cikin annabawan Allah, kafin Allah ya ba wani annabi, Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya tashe shi, ya zaɓe shi, ya tsarkake shi, ya tsaftace shi, babu wani abin da yake na naƙasu a tare da shi, sa'an nan Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi annabta, ko ba haka ba? To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ba zai taɓa yiwuwa wa'annan annabawan su karantar da mabiyansu cewa su riƙe su abun bauta ba, saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya ba su matsayi mai girman gaske, sun san kuma abin da ke jiransu a gaban Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane, wato Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar da kai ilimin abu, akwai hikima mai ɗumbin yawa a ciki. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar da annabawansa ilimi sama da sauran duk wanda ba annabi ba, ba zai mallaki ilimi kamar na annabi a zamaninsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku duba ku ga da Allah yake son sanar da shi abubuwa wanda Ba wanda zai iya sanin waɗannan abubuwan sanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi da shi Isra'i da Miraji. Allah ya kai shi sanda ya je ya leƙa cikin wutan jahannama, ya ga irin nau'ukan azaban da ke cikin wutan jahannama. Wannan zai dawo duniya sa'an nan kuma ya saba wa Allah Maɗaukakin Sarki? Ka leƙa wutan jahannama ka ga abin da ke ciki, sa'an nan ka zo ka saba wa Allah, ai ba zai yiwu ba. Sa'an nan Allah ya sa ya leƙa cikin aljanna ya ga ni'imar da ke cikin aljanna. Sa'an nan kuma ashe zai dawo duniya sa'an nan kuma ya karantar da mutane akan abin da yake kuskure. To haka nan annabawan Allah, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar da su abubuwa waɗanda sun washe hankalin ashe sun saba wa Allah. To haka idan Allah subhanahu wata'ala ya baka ilimi, ya sanar da kai abubuwa, to Allah ya zaɓe ka, yana son ka zama mai tsoronsa. Allah subhanahu wata'ala ya ganar da mu. Thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah, walakin sai dai ga abin da suke faɗi wa mutanensu, za su ce musu kunu, ku kasance rabbaniyina. Ar-rabbani wato mutumin Allah. Wane ne mutumin Allah? Malamai suka ce wanda ya karanta addinin Allah sa'annan kuma ya aiki da iliminsa, to wannan shine ar-rabbaniyu. Kenan za su rinka gaya wa mutane cewa kunu rabbaniyina, ku kasance malamai masu aiki da ilimi. Shi yasa malamai da yawa suka tafi akan wannan gabar cewa wato a sai ya zama wajibi akan dukkan wani musulmi ya karanta Alƙur'ani mai girma, sa'annan kuma ya san ma'anar Alƙur'ani. Tunda Allah Maɗaukakin Sarki ce annabinmu ya gaya mana cewa kunu rabbaniyina, ku kasance malamai masu ilmantarwa. Shi yasa sai Allah ya ce bima kuntum tuallimuna alkitaba, saboda abinda kuka kasance kuna karantarwa na littafin Alƙur'ani mai girma, wa bima kuntum tadrusuna, da abinda ku ɗin kuke karantawa. Kuna karantawa, kuna karantarwa. Za a samu mutum ya rinka karantarwa kuwa bai da ilimi? Duk inda aka ce mutum yana karantarwa, to ai san da yi ilimi kafin ya karantar, ko ba haka ba? To a sai Allah Maɗaukakin Sarki ce ku kasance malamai masu tsoron Allah saboda abin nan da kuke karantawa a cikin Alƙur'ani. Allah ya haramta abu kaza kun bari, Allah ya wajabta abu kaza kun aikata, kun karanta, kun yi aiki da abin da kuka karanta. Bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun, ko? Sa'annan kuwa ku rinka karantar da mutane kwatankwacin abin nan da kuka karanta ku din ma kuka yi aiki da shi. Imamul Qurtubi ya kawo wani hadisi a cikin littafinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana da haƙƙi akan dukkan wani bawa musulmi. Haƙƙin Allah a kansa shine ya karanta Alƙur'ani, ya fahimci Alƙur'ani, kuma ya aiki da Alƙur'ani. Idan mutum ya je gaban Allah ran tashi alƙiyama bai da ilimi na Alƙur'ani, to bai sauke haƙƙin da Allah Maɗaukakin Sarki ya aza masa ba. Kenan akwai matsala tsakaninsa da Allah Maɗaukakin Sarki. Allah subhanahu wata'ala ya samu gane. Shi yasa idan wato muna dubawa abin da ke cikin Alƙur'ani, bayanan da Allah Maɗaukakin Sarki yake mana, ba mu da lokacin da za mu ɓata lokacinmu akan al'amura na duniya. Za mu fahimci cewa ba mu wani aikin da ya kawo mu a duniya in ba ibada ba. Ibada kuwa ba ta yiwuwa sai da ilimi. Allah Maɗaukakin Sarki ya nemi mu da mu zamanto masu ilimi, masu aiki da wannan ilimin ta kowace fuska. Don haka ba mu da lokacin da za mu rinƙa sauraron waɗannan masu shubuhohi, masu ɓatar da mutane, masu halakar da mutane, muna ɓata lokacinmu a game da su. Mu muna da aiki, su ba su da aiki yi ne. Mu fa muna da aiki. Akwai salloli lokuta biyar a kullum, azumin watan Ramadana, akwai aikin hajji, akwai aikin umra, akwai fitar da zakka, akwai tsare amana, akwai faɗin gaskiya. Ga ayyuka nan birjik a gabanmu. Bayan kayi salloli na farilla, akwai arrawatib, sallolin da ake yin su kafin kowace farilla da kuma bayan farilla. Bayan wannan akwai ƙiyamun laili. Bayan azumi na farilla akwai azumi na nafilfilu. Da Allah wa'annan ayyukan ba su ishe mu ba? Saboda me? Dama abin da ya kawo mu duniyar kenan. A kwana a tashi, ko yau ko gobe za mu bar duniya. Don me za mu zauna muna ɓata lokacinmu akan wa'annan hayaniya na duniya? Idan ma sun ce duniyar tasu ce, a bar musu mana kayansu. Menene shiki? Kwana nawa za mu yi? Bare ma ba zai sa dan mun rungumi addinin Allah sau da kafa sai Allah Maɗaukakin Sarki ya talautar da mu. Ba zai yiwu ba. Sai ka riƙe Allah, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya baka arziki.
Walau anna ahlal kitabi amanu wattaqaw lakaffarna anhum sayyi'atihim wala adkhalnahum jannatin na'im walau annahum aqamu at-taurata wal injila wama unzila ilaihim min rabbihim la'akalu min fawqihim. Allah ce da sun tsaya da littafin at-taura da injila kamar yadda Allah ya umarce su, da sai Allah ya rinka sauko musu da arziki daga sama. Su bani Isra'ila farashin kunya ne kawai. Sauko arziki daga sama Allah ya nuna musu lokacin da suke cikin imuwa, Allah ya rinka saukar musu da almanu salwa, abinci daga sama. Kawai suna zaune sai dai su ga kawai abinci ya zo, su ɗabi abin da zai wadashe su a yau har zuwa dare, gobe kuma da sassafe Allah ya sake kawo musu wani abincin daga sama. Da Allah menene kuma za a gaya musu Allah zai musu ba su yadda ba. Allah shi da za ya saukar musu da arziki daga sama, wa min tahti arjulihim, da kuma ƙarƙashin ƙafafunsu. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lakaffarna anhum sayyi'at walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kazzabu. Allah ce da mutanen birane gaba ɗaya za su yi imani, da Allah Maɗaukakin sarki ya bubbuɗe musu ƙofofi na rahama, albarka ya rinƙa sauko musu ko ta wani fuska. Da haka me yasa za mu rinƙa ɓata lokacinmu sai mun wahala mun yi aiki kaza? Idan aka yi magana muna ganin kamar waɗannan wato turawan sun fi mu a wurin Allah, wai Allah Maɗaukakin sarki ya ba su wata baiwa wanda bai ba mu ba. Na sha gaya mana cewa mu yi hankali, abin da Allah ya ba mu ya fi abin da Allah ya ba su. Yanzu Allah Maɗaukakin sarki ya baka kana da kuɗi, ka sayo kaya ka ajiye, kashe ɗan dako ya zo ya ɗau wannan kayan kai ma gida, saboda kai baka da ƙarfin da zaka ɗauka. Ɗan dako sai ya zo buhun shinkafa ko buhun masara sai ya ɗauka ya rataya a kafaɗansa, bai tsaya ko ina ba sai gidansa. Sai ka rinka cewa kai wannan ɗan dakon Allah ya fifita shi a kaina. Da kai da shi wane ne sama da wani? Ina fata an gane. To yanzu wa'annan da muke ganin kamar sun fi mu, kun zata banza ne suke ta kai komowa a cikin ƙasashenmu? Ai ba banza ba, saboda sun san za su samu a nan abincinsu yake. Mu Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe mu, ya ba mu arziki, ya ba mu ilimi. Shi yasa duk abin da muke buƙata sai su je su ƙera a ƙasashensu, amma dole su kawo mana. Idan muka ce ba za mu je mu sayo ba, Allah za su kawo har nan. Ba haka ake yanzu ba? Ka saya abu kawai akan iska ma sai a kawo ma har gidanka. To da kai da ka saya da wanda ya saida maka, wane ne ya fi wani? Ya je ya ƙero abun, ya ɗauko ya kawo maka har gidanka. Ko ba haka ba? Gadon kwanciya ya ƙera wata duniya, ya ɗauko ya kawo maka, ka kwanta, ka ba shi kuɗi ya tafi, kai ka kwanta kana morewa. Wane ne ya fi wani? Wane ne mai gidan wani a tsakanin waɗannan mutanen guda biyu? Kun ga abinda Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ya ninninka abinda ya ba su. Abinda ya rage kawai mu tsaya mu kuma mu ba Allah Maɗaukakin sarki haƙƙinsa, mu gode masa akan abin da ya mana. Amma mun kasa, sai muka rinƙa cewa ai sun fi mu, da haka mu ma sai mun je mun kamo su. To sai mu ga ranar kamo su ɗin. Abinda Allah ya baka kaƙi, ka kama wani abu, sai a je a gari. Ai Allah Maɗaukakin sarki ba abokin wasan kowa bane. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gane. Allah ya ce wala ya'murakum, sa'an nan kuma wa'annan ɗin da Allah Maɗaukakin sarki ya musu irin wannan karramawar annabawa ke da, ba za su umarce ku kuma an tattakhidhul mala'ikata, ku riƙi mala'iku wan nabiyina da annabawa arbaba a matsayin alloli ba. Sam ba za su iya ka ba. Ba za su ce muku ku rinƙa bautan mala'iku ba, ba za su ce muku rinƙa bauta musu ba. A ya'murukum bil kufri, shin ya dace da ashe annabi ya umarci al'ummarsa da su kafirce ba'da iz antum muslimun, bayan kun kasance ku musulmai? Kowane annabi yakan zo ne ya kira mutanen da suke cikin kafirci, ya fiddo su daga kafirci ya kawo su a cikin imani. To Allah ya ce abun mamaki, ashe wai annabi kuma zai zo ya tarar da mutane a cikin imani, sa'annan kuma ya jawo su kuma ya kai su kafirci. Haka mai yiwuwa ne? Kowa a hankalci kowa ya san hakan ba zai yiwu ba. Hankali ma ya hukunta mana ba wani annabin Allah da zai yi irin wannan aika-aika, ya kira mutane sai sun yi imani, sun natsu da imani, sa'annan ya sake kafurtar da su. Wannan ba zai yiwu ba. Allah subhanahu wataala ya samu gane. Na'am.
وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين.
Faman tawalla.
فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Allah maɗaukakin sarki ce wa iz akhadha Allahu, ku tuna a lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya riƙi mithaqa, alƙawari na annabi na dukkan annabawa, ya ce musu lama ataitukum, lallai idan na kawo muku min kitabin, a cikin littafi, idan na baku littafi, wa hikmatin, da hikima, thumma ja'akum rasulun, sa'annan wani manzo ya zo muku, musaddiqun lima ma'akum, yana mai gaskata abin da ke tare da ku, la tu'minunna bihi, lalle ku yi imani da shi, wala tansurunnahu, sa'annan ku taimaka masa. Qala, wa'annan annabawa gaba ɗaya suka ce, Allah ya ce musu a aqarartum, kun tabbatar da haka, kun ɗau alƙawari, wa akhadtum, kun riƙi isri, alƙawari na mai ƙarfi, ala zalikum, akan wannan maganar taku. Qalu, gaba ɗayan manzanni suka ce aqararna, mun tabbatar, mun riƙi wannan alƙawari. Qala, Allah ce fashhadu, ku shaida kun ɗau alƙawari, wa ana ma'akum min shahidin, ni ina tare da ku cikin masu shaida cewa kun ɗau alƙawari. Allah da ya ce sun shaida, Allah ya ce yana tare da su akan wannan shaida, ya nuna mana cewa Allah maɗaukakin sarki bai ɗau wannan alƙawarin abun wasa ba. Annabawa sun shaida, shi Allah ya shaida, to ai magana ta ƙare, ko ba haka ba? To shi yasa Allah maɗaukakin sarki yake gaya mana cewa wa'annan annabawan, kama daga lokacin da Allah ya halicci annabi Adam, ya shafe bayan annabi Adam dukkan wani annabi da Allah zai aiko a ban ƙasa ya fito, Allah ya ware su a gefe, ya ɗau alƙawarin nan tsakaninsa da su. An gane ko? Mataki na farko kenan. Allah ya ce musu zan rinka aiko ku ɗaya bayan ɗaya, amma ku tabbatar ku ɗau alƙawari cewa duk lokacin da kake raye sai Allah ya aiko wani annabi, la tu'minunna bihi, za ka yi imani da wannan annabin, sa'annan kuma ka taimaka masa akan abin da yake akai. Wato kowane annabi, idan wani annabi ya zo a bayansa, to wannan annabin zai shafe hukuncinsa, amma ba wai zai karyata shi bane, zai tafi akan abin da yake, amma wannan lokacin za a ci gaba da bin dokokin wannan annabin da ya zo baya. Allah ya ce to su ɗau alƙawari za su rinka taimakawa juna, sa'annan kuma za su yi imani da juna. Dukkan annabawa suka yadda da wannan, ina ba ta gane. To sa'an nan Allah maɗaukakin sarki ya sa su ma wa'annan annabawan, kowane annabi sanda ya ɗaukan wa al'ummarsa wannan alƙawarin, kafin ya bar duniya sai ya gaya wa mabiyansa cewa ku ɗau min alƙawari cewa idan Allah ya kawo annabi kuna raye, annabin nan ya zo yana mai gaskata abin da ke hannunku na shari'ar Allah, wato ya zo da shari'a kwatankwashin abin da kuke a kai, za ku yi imani da shi, sa'an nan kuma za ku taimaka shi, za ku taimaka mar annasru, ku ba shi nasara ga ku yaƙi abokan gabansa, ku taimaka masa da dukiya da duk abin da za ku iya. Kowace al'umma kafin annabi ya bar su sai ya musu wannan alƙawarin, sa'an nan kuma su ɗau wannan alƙawari. To shi yasa mu da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, shine annabin ƙarshe, sai annabi ya tabbatar mana cewa babu wani annabin da zai zo a bayansa. Ina fata an gane. Allah maɗaukakin sarki ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Shikamakon annabawa, annabta ta kulle. Da akwai wani annabin da zai zo, da Allah maɗaukakin sarki ya sa annabi ya gaya mana. To sa'an nan gaba ɗayan su wa'annan annabawan, sanda Allah maɗaukakin sarki ya ɗau alƙawari da su, so kuma suka ɗau alƙawari da mabiyansu cewa duk wanda yake raye sai Allah maɗaukakin sarki ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ne fiyayye a cikin annabawa, to lalle za su yi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa'annan kuma za su taimaka masa. Wannan Allah yana gaya mana alƙawarin da ke tsakaninsa da annabawa da alƙawarin da annabawa suka bar mabiyansu. Sai abun mamaki ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana Lokacin da Yahudawa suke raye, lokacin da Nasara suke raye, suna riƙe da littattafan Allah a gabansu, amma suka ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba laifi ba ne? Wannan ba butulci ga ni'imar Allah ba ne? Wannan bai nuna mana cewa sun ƙaryata annabawansu ba? Sun saba alƙawari? Alƙawarin da Allah Maɗaukakin Sarki ya wa annabawa, fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin. Ya suke tunanin za su ƙare da Allah Maɗaukakin Sarki ranar gobe kiyama akan wannan alƙawarin? Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki yasa alƙawari abu ne mai muhimmanci, abu ne mai ƙarfi a tsakaninku da junanku. Alƙawari yana da muhimmanci a tsakaninmu da Allah Maɗaukakin Sarki, alƙawari yana da muhimmanci. Duk wanda ya yi alƙawari ko da tsakaninsa da ɗan uwansa ba zai wanye lafiya ba, bare ma alƙawarin da ke tsakaninmu da Allah Maɗaukakin Sarki. To don haka dole mu tsaya da waɗannan alƙawuran da ke tsakaninmu da Allah Maɗaukakin Sarki, mu shikita su sau da ƙafa. Wataƙila mun manta da alƙawuran da ke tsakaninmu da Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana a cikin Suratu Araf cewa ya yi alƙawari da kowannenmu ɗaiɗaikunmu. Wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa iz akhadha rabbuka min bani adama. Allah Maɗaukakin Sarki ya riƙi alƙawari daga ‘ya'yan Annabi Adam, min zuhurihim, daga bayansu, zurriyatahum, zurriyarsu, wa ashhadahum ala anfusihim, ya shaidar da su a kawunansu, alastu bi rabbikum. Allah ya fitar da mu gaba ɗaya a lokacin muna a matsayin ƙwayar zarra. Ya fitar da mu daga bayan Annabi Adam, ya tsaya ya ce muna alastu bi rabbikum, ba ni ne abun bautanku ba, ba ni ne mahaliccinku ba? Idan kuka zo duniya za ku bauta min ko ba za ku bauta min ba? Qalu bala, gaba ɗayan muka buɗe baki muka ce kai ne mahaliccinmu, kuma idan muka zo duniya kai kaɗai za mu maka bauta, ba za mu haɗa ka da kowa ba. Allah Maɗaukakin Sarki ce shahidina, mun shaida. Allah ya ce ya shaida, ya ɗau alƙawarin nan ya shaida. Allah ya ce ya yi haka ne an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Allah ya tunatar da mu wannan alƙawarin ne kada mu je lahira mu ce ai mun manta da wannan alƙawarin. Ai da mun manta ko? Da haka Allah Maɗaukakin Sarki ya rinka aiko annabawa ɗaya bayan ɗaya a cikin kowace al'umma, yana sauko musu littattafai, ana tunatar da su alƙawarin da ke tsakaninmu da Allah Maɗaukakin Sarki. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce faman tawalla ba'da zalika, duk wanda ya juya baya bayan yayi alƙawari da Allah Maɗaukakin Sarki, alƙawari mai ƙarfi, kuma ya tabbatar zai bauta wa Allah, sai ya juya baya ki bauta wa Allah, fa ulaika, Allah ya ce wa'annan humul fasiquna, sune wa'anda suke fasikai. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki zai kama su da wannan alƙawarin ranar tashi alƙiyama. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon shikita alƙawarin da ke tsakaninmu da shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da mu akan shari'ar addinin Musulunci. Allah ya sa mu rayu musulmai, mu mutu a matsayin musulmai. Allah ya tada mu a cikin taron al'ummar musulmai. Za mu dasa aya a nan. Abin da muka faɗa dai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana. Akwai mai tambaya?
Ina tambaya malam.
Na'am.
Tambayar da nake so yi, ina so in yi tambaya ne akan zakatul fitr ɗin. Abin da bayanin da nake son samu irin yadda dai ake yin shi zakka, to ina da abin da nake son tambaya shine na ga ɗan uwa, uwa da ƙani haka kamar sun uku haka. Tunda an ce dama mutanen da suke ƙarƙashin ka, wato da 'ya'yanka da waɗanda dai kake ciyar da su, su ne za ka fitar musu. To sai na ga suna nan uwa ɗaya uba ɗaya ne suke, kuma kowanne yana gidansa. Amma lokacin fitarwa ya yi, sai wancan guda ɗaya daga cikin ƙanin sai ya cire musu duka har da waɗancan ɗin duka da yaransa da shi duka ya lissafi ya cire. Wani shekara in ya zo dai kawai dai wanda yake da hali a cikinsu ne kawai sai ya yi. Inda daga inda take ni bari in zo in yi tambaya a nan hakan ba wani matsala da zama musulunci ko wani abu ne.
To wato tambayar ka a taƙaice, kana so ka san wani zai iya fitarwa wani zakatul fitri?
Eh,
Shine dai tambayar, ko ba haka ba?
shine tambaya.
Yawwa, ko ɗan uwa ko ba ɗan uwa ba, ya halatta duk wanda ya ga dama zai iya fitarwa wani zakatul fitri ya fitarwa mutum. Ya halatta mutum ɗaya ya fitarwa mutanen anguwan nan kaf zakatul fitri, amma sharadi kawai ya sanar da su, bana zan fitar muku da zakatul fitri gaba ɗayan ku, shikenan ya halatta. Ko ɗan uwa ne ko ba ɗan uwa ba, ya halatta, ya inganta, kuma idan aka fitar hakan ya tabbata. Sa'an nan abu na biyu, dama zakatul fitri idan ka fitar zaka ba wani ne.
Amma idan an fitar maka, ya halatta kuma a sake baka wannan zakatul fitri. Allah ya sa mu gane. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.